Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Fizo ba wanda aka fi sani da Official. A yau za mu yi tsokaci game da abin da yake faruwa a duniyar Kannywood, musamman abin da ya fi ɗaukar hankalin masu kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa da kuma masu kallon social media a yau da kullum. A gami da irin abin da ya faru tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, to wannan abu ana ganin cewa kamar da wasa da wasa yakan zama babba, don wannan abu ne mai mahimmanci kuma abu ne wanda ya kamata a ce ƙungiyar a fina-finan Hausa ta daƙile irin wannan abuwarsa a nan gaba, saboda ya faru haka a baya kuma yanzu yana ƙara shirin faruwa. Hakan ne ya sa muka kafa kwamiti na ƙungiyar Arewa Comedian domin mu kawo gudunmawarmu da za mu iya bayarwa game da wannan abu da ya faru. A gefe na akwai wanda za a ce waƙa daga bakin mai ita ya fi daɗi, wanda zai gabatar muku da sunansa, wanda yake a matsayinsa na goyon bayan Adam A. Zango, wanda ni kuma nake wakiltar kare Ummi Rahab saboda irin abubuwan da yake faruwa a yau da kullum na social media. Zan so ka yi sallama da masu kallon mu a yanzu haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun al'ummar ƙasa baki da kai tsaye, suna na El Bashir Haruna Fage. Kamar dai yadda ya faɗa, wannan tsokaci ne da ya kamata a tattauna don warware matsalolin da suke faruwa a ɓangaren Kannywood. To gaskiya dai a taƙaice, idan ba a manta ba, kamar yadda ka faɗa, wannan rikita-rikita tana faruwa tsakanin Ummi Lab da Adamu Zango. Ni a nawa ɓangaren, gaskiya Ummi Lab ita take da laifi.
To kafin ka yanke hukunci a haka, ka san duk abin da yake faruwa a yanzu masana'antar Kano, idan kai da ka fito kamar abubuwan da yake faruwa da farko, masu kallo, ina so kuma ku zanto kun ba da gudunmawa ku gurin tattara bayanai da kuma fahimtar abin da muka dosa, saboda yanzu abin da yake faruwa a masana'antar Kannywood, za ka ga wanda ya taso yake yin tashi ko kuma wanda Allah yake ƙoƙarin ɗaukaka shi, saboda ɗaukaka Allah ne mai ba da ita. Babu wani mutum wanda zai ce wai ya baka ɗaukaka ko kuma sai ya ɗaukaka ka. Duk mun sani kuma kun san cewa duk abin da Allah ya tsara, ko da kai ko ba kai, dole zai faru. To ka ɗauke wannan abubuwan duka a gefe. Da farko idan ka doshi a kan Ummi Rahab, wadda a yanzu tana da dama, tana da yanci ta fidda wanda take so ko kuma ta yi irin abin da take ganin shine mafita a gare ta, inda bai saba addini ba ko kuma bai saba ka'idojin al'adar Hausa ba ko kuma al'adar su, to za ka ga wannan abu ya riga ya zama ruwan dare a cikin masana'antar Kannywood. Saboda haka idan mace tana tashi, za ka ga wani ya yi ƙoƙarin wuf da ita. A yayin da ya wuf da ita, idan ba ta yi target ba, ba ta shirya ba, sai ka ga an samu wata matsaloli guda biyu: in ma sai tana zaune da mijinta ko kuma ta haƙura da harkar Kannywood ɗin, ta haƙura da komai, sai ka ga an samu wasu matsaloli. Abubuwan da ya faru a baya ya taso ya warware mata wannan aure. To hakan ya sanya dole sai kaga an yi nazari kuma ta ɗan bi abin da take ganin shine daidai gare ta. Sannan kuma matsala ta biyu wanda muke gani, mun yadda cewa Adam A. Zango ya ba da gudunmawa a ɓangaren da ya fito da wannan Ummi Rahab. Sannan kuma ka sani cewa ko da akwai wata yarjejeniya a tsakaninsu, an ba shi amana ta ya shigo da ita wannan masana'anta, kamata yi rigimar nan ba a cikin social media ba. Kamar yadda ya karɓo alkawarin ta, babu wanda ya sani sai da ta kwaɓe yanzu aka fara ganewa cewa akwai wani alaka ko kuma akwai wani abu da ya ɗauke ta. Kamata yi a ce ya koma gurin inda ake wannan agreement, ka gane? Ya koma wannan guri ko a hannun wakilanta ko iyayenta: na samu matsala da ita gami da kaza kaza kaza, kuma bata yarda da kaza da nake nufi ba, to don haka ga ta nan. Kaga babu wanda ya san me.
To abin da nake son gabatar da shi da farko dai shine menene ma ya fara hada ita Ummi Lahab da Adamu A. Zango. Wato abin da yake faruwa, kamar kai ne idan aka ce an ɗauki amana an baka. Ita amana tana da wahalar, tana da wuyar sha'ani akan tarbiyyantar da ɗa. Ko ɗan da ka haifa ma, ba za ka iya cewa za ka ɗora shi akan abin da yake kai wanda kake so ba, in har ba biyayya ce ta kai biyayya ba. Duk wanda ya san Ummi Lahab a masana'antar na ta Kannywood ya san cewa wasu ma a zaton da suke Ummi Lahab 'yar gidan Adam A. Zango ce. Saboda me? Duk wanda ya san fuskar jaruma Ummi Lahab Ya san cewa Adam A. Zango shi ya kawo ta masana'antar Kannywood, kuma a fim ma da ya tashi fito da ita, bai fito da ita a wani program ba sai a matsayin 'yarsa. Kuma soyayyar da yake yi wa Ummi Lahab soyayya ce ta ɗa da uba, wai karkace da soyayya ko ta addinin Musulunci ko ta masana'anta, a'a, soyayya ce ta ɗa da uba. Saboda me? Shi Adam A. Zango amanata aka kawo mai. To me ya kamata ya a masana'antar Kano shine ya saka ido a kanta, ita Ummi Lahab din. To wannan sa idon da yake yi a kanta na kula da tarbiyyarta, iliminta, meye ya kamata ta yi, meye bai kamata ta yi ba, ka fahimta? Yaya yanayin inda ta kwana ta tashi, dole sai ya bibiyi wannan abin. Saboda me? Allah ne ya ɗaura masa nauyinta tunda aka ɗauki amanarta aka bashi. Kuma idan ka tsaya ka lura cewar shi har yanzu Adam A. Zango bai ce ya rabu da Ummi Lahab don wani dalili, ko kuma ita ta ce wai ko ka ji wai tana za a tona asiri ko menene. Abin bai wuce ta saba ka'idar addininta da kuma tarbiyyar da yake ƙoƙari ya ga ya bata. Saboda shi Adam A. Zango yana cewa idan da yau za a ce za a zo neman auren Ummi Lahab, to ni a nawa tunanin fa, ba wai a tunanin mutane ko mutane wannan ba, ai Adamu A. Zango shi ya kamata a je a ce an fara tambayar neman aurenta before ma a je gurin iyayenta.
To ba zan tara hanzarinka ba. To abin da yake faruwa, shi Adam A. Zango a kwanaki akwai wani Yasir wanda ya jigo ne ko kuma dan uwa ne a gurin Ummi Rahab, wanda ya bayyana wa masu kallo, kuma ina ganin za ka iya kallon wannan faifan bidiyo, wanda ya ce ya yi alkawarin nuna aurenta, kuma tun daga baya ji maganar ta watse. To kaga kenan akwai wani abu da ya faru ko kuma wani kishinta da yake yi da zai ga ta koma wani kamfani ko wani kamfani da ya fi nasa ƙarfi, ko kuma wani kamfani da zai ɗauki yarinyar ya tsayar da ita ta zama jaruma standard kamar yadda jaruman Kano suke.
Gaskiyar
Ka san, tsaya mana kai ƙarshe, saboda akwai wani Lilin Baba wanda zaka ga yana gabatar da waƙoƙin Naija Music da kuma waye, yawanci zaka ga suna picturing ɗin yarinyar da take ƙoƙarin tasowa.
Haka ne.
Ka gane?
Eh.
Duk yarinyar da suka ga akwai alamun taurari a kanta wadda za ta dace da wannan waƙa da za su yi, za su yi ƙoƙarin inviting ɗinta, in ma a Najeriya ko wani ƙasashe ko a ina take a faɗin duniya, za su yi ƙoƙarin contacting ɗinta. To suna ganin ya biyo mata ta sama, ba nemi Zango ya kawo ta ba, ko ba a yi kaza ko ba a wannan ba, sai aka fara wannan tsawatarwar. To kuma dukkanin irin wannan abu ya kamata ka ce idan za ka tsawatarwa da mutum, idan ka hana shi, to meye mafitarsa shi a gurinka? Ka gane? Sannan kuma akwai maganar da zan kai ka baya, akwai wanda yake magana da yawun Adam A. Zango wanda ya ce tabbas ba Adam A. Zango yake ɗaukar nauyin cinta da shanta ba, tana riƙe da kanta ne, ka san marainiya ce. Ka fahimta?
To gaskiya ba marainiya ba ce ba.
To.
Ummi Lahab da iyayenta, mahaifiyarta tana raye kuma mahaifinta ma yana raye kamar yadda ka sani. Sai dai iyayenta mazauna Saudiya ne, ba wai a Najeriya suke ba kuma ba a jihar Kano ba.
To ka bibi kalmar maraici, wanda baya tare da iyayensa shine maraici.
Tsaya ka ji gaya maka. A'a, tsaya mana.
To.
Ai kamar yadda ka kira Ummi Lahab marainiya, shi akwai dangantakar a tsaya mana, tsaya mana, ya haƙuri dan Allah, bawan Allah, kar mi hanzari a magana, a yi wa kowa adalci.
Ko a yanzu kai To. To.
Ina so ka gane wani abu guda ɗaya. Duk mutumin da yake maraya, wanda za a kira maraya, shine wanda bai da wanda zai ce bari, kuma baya ƙarƙashin ikon wani. Kamar yanzu da kake magana cewa akwai wani Lilin Baba suna so su ɗaukaka ta ko something like that, ai akwai tarbiyyar da kai yanzu kanka idan kana ba ɗanka, akwai abokin da idan ya zo ya raɓe shi, ka san ba alkhairi ba ne ba wannan abokin. Ai magana dan Allah, kana ji? Shi Adamu bai ce wai a'a, shi ai burinsa ma ta zo ta zauna da mijinta ya fi komai mai murna. Yau a ce Adamu ya ji an ce Ummi Lahab za ta yi aure, zai fi kowa murna da jin daɗi. Kuma maganar wai ka ji ana wai akwai wasu abubuwa, waye ya dakushe ta ne, za ta koma wani kamfani, duk maganar banza ce. Waye ya san Ummi Lahab sai ta sanadiyar Adam A. Zango?
To kakka manta.
Kuma tsaya mana, a'a, tsaya mana, ai ka kawo wata gaba da dole sai na kai ƙarshen ta.
To.
Kuma da kake maganar tasowa ko kuma wani kamfani suna so su ɗauke ta, eh, tana ƙarƙashin kulawar Adam A. Zango. Sai ta zaɓi ta.
Koma ƙarƙashin kulawar wancan kamfanin. Abin da Adam A. Zango zai yi idan har yana so ya yi wa kansa adalci, saboda duniya kan nan gaba ta zage shi, shine ya nesanta kansa da Ummi Lahab.
Amma ba
Tsaya mana, a'a, a social media.
To.
Yanzu in tambaye ka, ka faɗi tsakaninka da Allah, yau idan kana ba yaro tarbiyya a matsayinsa na wanda ba ɗanka ba, kuma an san kai ma kana da 'ya'yan nan, kawai sai ka ga ya bi wata hanya wadda ba ta alkhairi ba. Ai abin da za ka fara yi wa kanka gata don ko kar a yi amfani da wannan abin a ɓata maka suna, shine ka nesanta kanka da wannan yaron. Ka gane? Shine idan za a ce to nan gaba ai yau mun santa a mutuniyar kirki a 20, tsaya mana, ya haƙuri, ya haƙuri. Yau mun santa a mutuniyar kirki a 2023, amma kuma mun san ta rabu da wane, amma a 2024 mun santa a 'yan iska kuma ba ta tare da wane. To ya za a yi mu haɗa tarbiyyar da ta ansa a baya da kuma ta yanzu?
To, magana abin da yake faruwa.
Ka gane? Eh.
Shi fim ɗin da ake cewa ta yi na farko ba na Adam A. Zango ba. Producer ne, yadda za a ce a ɗauko wannan jarumi, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, bai san ya aka yi aka ɗauko ta ba.
A to wannan ba gaskiya ba ne ba.
To.
Ummi Lahab lokacin da ta zo za ta fara harkar fim a hannun Adam A.
Ba ita ta kawo kanta ba ko?
Zango. Ba ita ta kawo kanta ba, amana aka a'a ba dan Allah ka tsaya mana, ka yi haƙuri.
Requesting aka yi ake neman yarinyar da a'a, ya ka ji mana.
Amana aka ɗauka na yarinyar aka basa a kan ya kula da tarbiyyarta. Ai Adam A. Zango ba shi ya ɗauko ta ya ce wai ya kata masa. A'a, ana da sha'awar ta yi harkar, amma kuma sai aka ɗauko amana aka bashi.
A'a.
A'a, tsaya, dan Allah, dan Allah ka tsaya. Tsaya mana in kai. Da aka ɗau amanan nan aka basa. To a matsayinsa na producer, ai yana da To me yayi a fim ɗin?
Ba producer ba ne.
Ko ma actor jarumi ne.
Jarumi
To sai ya ga ta cancanta ta fito a wata character ta yarsa.
Bai da izinin cewa ga karakter da za ta fito. Producer shine zai ga wannan ya dace. Kuma a fim ɗin da ake magana, ana tunanin wannan yarinyar ita aka rinka sa a fastar fina-finan. Sannan ta ba da gudunmawa. Yana kana ba da ta ba da gudunmawa a wajen tallata fim ɗin.
Kai.
Ka gane?
To kana ji, gaskiya ba haka ba ne ba.
To.
Kai fa yanzu da kanka kake cewa akwai producer ko waye ko director ne ko menene, shi yake da alhaki. Ai ta fito a yarsa kuma ya bata wannan gudunmawar. Kuma a fim ɗin ka lura, ai fim ko da zaka ce ka san Ummi Lahab a fim ɗin Ummi ka santa. Haka ne ko ba haka ba?
Ita ma dama tsohuwar jaruma ce, yanzu ƙara fitowa take.
Eh, ai shi ne nake so in gaya maka, a fim ɗin Ummi kasanta. A Ummi kuma ta fito a gidan Adam A. Zango. To irin wannan soyayyar za ka ji mana.
Kar ka manta, Bature abin da yake amfani da shi yana amfani da record.
Eh, haka ne.
Yanzu idan ka cire su Maryam Yahaya, ka ma saka su su Maryam Yahaya, su wa'annan jaruman yanzu da suke tashi. Ita Ummi Rahab duk a gaba take da su.
To gaskiyar magana, tsaya mana, tsaya mana.
Kaga tsohuwar jaruma.
Ummi Lahab da ta mai da hankali akan fim yadda baka tunani. To amma Ummi Lahab yanzu wayewar da take samu daga kanta, yana da kyau a ce duk mutumin da ya fara tara iyali kamar Adamu A. Zango da aka bashi amana ta yake so ya tarbiyyantar da ita, ya ce binan sai ta binan, ya daɗa jawo ta ya ce binan ta binan. To yana da kyau, tsaya mana, tsaya mana, yana da kyau a ce wannan mutumin ya nisanta kansa da ita.
Bara ka ji abin da yake faruwa.
Na'am.
A Kano yanzu. Duk wanda ɗaukaka ta zo masa, akwai abubuwan kamar giyan mulki take haka.
Haka ne.
Akwai abubuwan da zaka ga ga daidan ka, kuma wani zai iya dakusar da kai ba haka ba.
Haka ne.
Kai kuma ka ga hanyar nan ga kullewarta, ga abin da kake hange a kai, ga nasarar ka a kai. To mutum in ka fahimtar da shi, ka ce mai a'a abin nan ba ga yadda yake, ga yadda yake, to a hanya ɗaya ce aka yi duka tankwara mutum da ƙarfi. In ka ga zai shiga wani abin da zai kauce wa addininsa ko kuma zai taɓa wannan ɗinsa. Inda an ga duba waƙoƙin nan da ake yi yanzu ko na Naija Music ɗin, wanda su Lilin Baba suke yi, sai a tsaye yawanci ma sai ga wata ma tana Jos, su suna wannan, suna wani garin. Kuma akwai amfanu da alheri da ake samu.
Da Allah ya haƙuri, mu dai tsaya dan yi full stop a nan gurin. Ai ka daina yin wannan maganar, bawan Allah. A matsayin tsaya mana, tsaya mana.
Sannan kuma akwai abin da ya faru daga kyautar iPhone da aka bata. iPhone da aka yi mata kyauta a cikin ɗaya daga cikin tawagar yaran Adam Bizo. To tun daga nan mutane suka fara ƙoƙarin haɗa wannan faɗa, to bai tashi fashewa ba sai a ɗan cikin 'yan kwanakin nan.
Ake nunawa kamar wani zai ɗauki asar duk abin da rabu da mai kyautata maka.
Yanzu tsaya, yanzu a industry ɗin nan da kake magana ta, ba zo an ce maka Adam A. Zango da Ali Nuhu ba rigima suke ba? Abin da ya kewaye gari. Amma me, tsaya mana kawai, ka ɗauko abu na kwana-kwanan nan da aka yi na bikin Garzali Miko, za ka gansu a tare, abin sha'awa. Irin wannan abin yana da nasaba da mabiya. Yanzu haka to kaga yanzu a nan ni amsar da nake nema kai ta zama amsa a gare ka. Ka san dalili na na faɗar haka? Yanzu nan.
To yanzu dai minti 1 muke da shi. A taƙaice zan baka sakan 30 ne, sakan 30 domin closing din maganar ka da ka ɗauko.
To yawa, alhamdulillah, kamar yanzu yadda kake maganar cewa Adam A. Zango da Ummi Lahab daga ba da iPhone ko wani abu, ai shi kanshi Ali Nuhu suna tare da Adamu, amma me, na jikinsu su suke so su ga suna hura wuta don su yi amfani da wannan damar su cimma wata manufa. To haka ake hurewa yarinyar kunne daga wani ɓangaren don ta bi wani layi wanda layi nan kuma ba na daidai ba ne ba. Shi kuma a matsayinsa na mai hankali da tunani ya ga wannan abin ba daidai ba ne ba, bari ya dawo da ita ta bi hanya na gari. To wannan shine
To shi ya san dawo da ita ita ce hanya ta gari?
To abin da yasa ya tabbatar, duk wanda yake sana'a masana'antar Kannywood ya san wancan in ta je can gurin, ya san wannan in ta je nan gurin, ya san wannan idan ta je. Yau idan da Ummi Lahab da ta bar gurin Adam A. Zango, wallahi ina da yaƙini idan da gurin Ali Nuhu ta tafi, kai tsaye ta tafi gurin Ali Nuhu, to Adam A. Zango ba zai ce komai ba. Saboda me? Ai duk wanda yake masana'antar Kannywood ya yarda da irin tarbiyyar da Ali Nuhu yake ba 'yan mata a harkar Kannywood. Saboda ka san me, shi yana da policy na bai yadda ki bi wata hanya ta daban ba. Yanzu zaka ji Ali Nuhu ya ce bari ya ɗauko Sadiya Haruna ko kuma ya ɗauko wayannan.
To duk wannan ba shi yake ba.
A ina so ka gane.
Duk ba Shi ma ai makamancin haka ya faru, sai dai shi bai yi martani ba ne ba, maganar ba ta yi tsami ba. Kamar yadda Adam A. Zango yake kirarin ya ɗauki Ummi Rahab ya kawo ta, haka shi ma Ali Nuhu ya ɗauko Maryam Yahaya. Kaga su ma wannan ta ciki na ciki ko kuma abin da yake faruwa.
To gaskiyar magana zan gaya maka gaskiya.
Yana faruwa.
To kaga wannan zaka Ku wannan maganganu da ake ɗaukowa ku ji ana ta liƙawa a social media shi yake damu ku.
Wannan furarsa, furar kowa.
A takamaimai Ummi ya Maryam Yahaya rashin lafiya ta yi tsawon wata ɗaya tana fama da malaria. To mutane suke ta ziga ta akan ta fito ta nuna ɓacin ranta cewar Ali Nuhu bai je dubiya ba. Wannan shine takamaimai abin da shi ma
To amma ya kamata a ce shi yake jagoran duniya.
Gaskiyar magana to ba haka wannan magana take.
A maganar gaskiya ya kamata a ce shi yake jagoranci dubiya, kuma mutane nawa ne za su je a ce a gan shi a tsawon gaba. To saboda ƙarancin lokaci za mu kawo muku wannan ci gaba zuwa sati mai zuwa, da fatan za ku ba mu gudunmawa na irin abubuwan da kuka fahimta a game da wannan bidiyo da kuma wannan rigima da take ƙoƙarin faruwa. Muna fatan Allah ya yi mata ruwan sanyi, ya kawo ta, sannan kuma ya daidaita su a ci gaba da mu'amala. Burin mu a kullum, duk wanda ya dage ya ce yana son ka samu nasara, to a samu nasarar da kai, ba sai ka juya wani guri ba. Muna fatan masu kallon mu za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar mai suna Hausa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naku El Bashir, Prince El Bashir, da mai neman bukatun irin jawabai jawabai na ko kuma turo tambayoyinsa ya tafi shafi na na TikTok ko kuma ya tafi shafi na na Instagram ko ya tafi ya neme ni a WhatsApp number don ya ji irin abubuwan da suke faruwa, a daina yin hanzari wurin yanke hukunci.
To wannan lauya mai ritaya ne.
Wassalamu alaikum.